أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. 'Yan uwa masu albarka, kamar yadda ake gani, yau za mu yi bayani game da wato yanda ake ganin watan Ramadan. Wannan 'yan uwa da yawa, har wani ya kira ni kan cewa ya kamata a ce an yi magana game da hitar watan nan na Ramadan saboda ana cikin lokaci, kuma wannan magana haka ne, ko da ya min magana wato abin yana damuna ni ma. Abin da za mu yi magana a yau shine hanyoyin da addinin Musulunci ya tsara wajen ganin watan Ramadan, waɗanda waɗannan hanyoyin babu waninsu. Insha Allah kuma da yamma za mu yi wani karatun da za mu kawo su hanyoyin da su ake bi yanzu wajen ganin watan Ramadan, waɗanda sun saba mu abin da addinin Musulunci ya tsara, kuma wallahi bin waɗannan hanyoyin shi yake kawo rabuwan kai tsakanin musulmai yanzu. Da za a watse su a dawo kan abin nan da magabata suka tai akan shi, wanda ake cewa shi ake aiki da shi amma kuma ba shi ake aiki da shi ba, da za a watse, kowa ya watse ra'ayin shi da waɗannan abubuwan na zamani da aka kwaso da rikici, a ajiye su, a dawo kan Alkur'ani da hadisi da fahimtar magabata, a yi amfani da su, da kan musulmai zai haɗu. To amma wasu abubuwa na nan da ake amfani da su wajen ganin wata, waɗanda za mu ambace su da yamma, waɗanda waɗannan sun saba ma abin da magabata suka karanta, sun saba ma abin da magabata suke akan shi. Mu sani dai hanyoyin ganin watan Ramadan guda uku ne kacal, ba su da na huɗu. Hanya ta farko, ko dai jama'a da yawa su gani, ko kuma kowa ya gani ya hito ga wannan, bai da wata matsala. Hanya ta biyu, ko a samu shaidu. Shaidu shine malamai suka yi saɓani. Imamu Ahmad da Ibn Mubarak da Shafi'i a cikin wata magana tashi suna ganin cewa in aka samu shaidu, mutum guda ya gani ya isa. Za mu kawo dalilansu. Sannan Imamu Malik da Imamu Auza'i da Imamu Thauri da sauran, har da Imamu Shafi'i da sauran malamai, su kuma suna ganin lalle sai an samu shaidu guda biyu. Abin da yasa na kawo Shafi'i a can na kashi a nan, shi Shafi'i ya yi magana guda biyu. Dama Shafi'i yana da fatawar shi ta can daɗewa, akwai kuma fatawoyin da ya canza daga baya. Don haka yana da magana cewa ana iya karɓan shaidun mutum guda, kuma yana da magana cewa ana iya karɓan shaidu, wato shaidu sai ya kai na mutum biyu za a karɓa. Amma ni ina ganin maganar shaidun mutum biyu ta wajen Shafi'i ita ce wadda zan karɓa, duk da malamai suna yawan inganta cewa maganar karɓan shaidun mutum guda. Abin da ya kamata mu sani cewa waɗannan hanyoyin duka guda uku suna nan a cikin hadisi, wanda ingantaccen hadisi, wanda di littafan hadisi, musamman kutubu sitta ɗin nan, Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Abu Dawud da Nasa'i, Ibn Majah, duka sun rawaice su, da sai Imam Ahmad da sauran malaman hadisi duka sun rawaice wannan hadisin ta hanyar sahabbai da yawa. Akwai Abdullahi dan Umar, akwai Abdullahi dan Abbas, akwai Abi Huraira, akwai Aisha da ma sauran sahabbai su Huzaifatu bin al-Yaman da waɗanda ba su ba. An rawaici wannan hadisin ta hanyar su. Shine hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, fa in gumma alaikum fa akmilu iddata 30." Ku yi azumi in kuka ga wata, ku yi azumi in aka ga wata, ku ajiye in aka ga wata, in ba ku gani ba ku cika lissahi 30. Duka waɗannan hanyoyin guda uku cikin wannan hadisin aka ciro su. Kun ga hanya ta farko bamu da matsala da ita, tunda kowa ya gani ko kuma jama'a da yawa sun gani, babu rikici. Wannan shine sumu li ru'yati, ku yi azumi in aka gane. Sannan a cikin wannan magana kuma za mu ciro cewa ba lalle sai ka gani ba, ba lalle sai ka gani ba. In aka samu wasu suka gani suka yi shaidu, kamar yadda na ce malamai sun yi saɓani, wasu suna ganin shaidun mutum guda, suna ganin sai shaidun mutum biyu, wanda shine abin da za mu yi magana cikakkiya akan shi. To kun ga in aka gani ya ɗauki cewa wasu sun gani ba kai ba, don haka ana amfani da shaidu. Hanya ta biyu kenan, ko kowa ya gani ko kuma a samu shaidu, duka suna cikin wannan hadisi. Hanya ta uku da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wato fa in gumma alaikum fa atimmu 30 yawman. In aka yi muku girgije ko aka samu wani abu ya sha makance tsakaninku da wata, ba samu gani ne ba, to ku cika lissahi 30. To kun ga anan za mu fahimci cewa wato hanya uku ne: ko dai kowa ya gani, ko kuma a samu shaidu su gani, ko kuma a samu wato cikan wata 30 in ba a samu waɗannan ba duka. To wannan maganar shaidu, kun ga duk waɗancan bamu da matsala da su. Maganar shaidu ita ce za mu yi magana a kanta. Wane shaidu ne ya kamata a karɓa? Malamai, kamar yadda nace, sun yi saɓani. Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad bin Hanbal da Ibn Mubarak Su suna ganin shaidun mutum guda. Imam Malik da Auza'i da Imam Sauri da Shafi'i a cikin wata magana tashi da mazhabar Hadawiyya, duka suna ganin cewa sai an samu shaidu guda biyu, wanda wannan magana ni a wajena ita ce magana mai inganci, kamar yadda zamu ji a cikin hadisai. Sai Imamu Ahmad bin Hanbal da suka ce shaidun mutum guda, na farko sun dogara da hadisin Abdullahi dan Abbas ko kuma hadisin Ikrama, wanda yake cewa wani Balarabe na ƙauye ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Na ga wata." Manzo Allah ya ce, "A tashhadu an la ilaha illallah? Ka shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah?" Ya ce, "Awo." Ka shaida babu abun bauta da gaskiya, ka shaida cewa Annabi Muhammadu manzo Allah ne? Ya ce, "Awo." Sai manzo Allah ya ce Bilal ya tashi ya kira wato cikin mutane a ɗauki azumi. Sai kuma hadisin Abdullahi dan Umar, wanda shi kuma Abu Dawud da Daraqutni suka hitar da shi. Abdullahi dan Umar yace, tara annasu hilala, mutane sun yi to suna dibin wata, ba su gane ba. Fa akhbartu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anni ra'aytu, sai ni ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labarin cewa na ga wata. Fa samu wa amaran nasu bi siyami, sai manzo Allah yayi azumi kuma ya umarci mutane da su yi azumi. Waɗannan hadisan guda biyu su ne madogarar su. Sannan zamu ji hadisan sun inganta ko kuma ba su inganta ba. Sa'annan malamai na gaba, wato su Imam Malik da suke ganin sai shaidun mutum guda biyu, su kuma abin da suka dogara da shi, abu na farko akwai hadisin Haris bin Hatib, wanda yake cewa aida ilaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annan suka liru'ya, fa in lam narahu wa shahida shahida adalin nasakna bi shahadatihima. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki alƙawali gare mu kan cewa wato mu ɗau azumi in muka gani, mu aje azumi in muka gani. In ba mu gani ba, aka samu shaidu guda biyu suka yi shaida, to mu yi azumi da ganin su. Shaidu guda biyu, sai ya ce shahida adalin, shaidu guda biyu kuma masu adalci. Wannan shine ɗaya daga cikin abin da su Imam Malik suka dogara da shi. Sannan bayan wannan akwai hadisin Abdurrahman bin Zaid bin al-Khattab, shi ma ya yi khutuba ranar da ake shakka, rana ta 20, wato rana ta 29, daren 30 kenan, ba a ga wata ba. Da ya yi huɗuba a cikin jama'a, ƙala ya ce, "Ala, ku saurara, ni jalastu ashaba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ni na zauna da sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa sa'altuhum, kuma na tambaye su, annahum haddathuni, su sun bani labari, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lalle ya ce, sumu li ru'yatihi, ku yi azumi in kuka ga wata, wa aftiru li ru'yatihi, ku sha ruwa in kuka ga wata, wansu kula, ku yi layya in kuka ga wata, fa in gumma alaikum fa atimmu 30 yawman, in aka yi muku giragizai ku cika lissahi 30, fa in shaida shahidani muslimani fa sumu wa aftiru, in aka samu shaidu guda biyu musulmai suka gani, to ku sha ruwa, wato ku yi azumi da wato ganin su, sannan kuma ku sha ruwa da ganin su. In ga waɗannan hadisan guda biyu, su kuma su ne dalilin su. Waɗannan hadisan guda biyu ga baki ɗayan su ingantacci ne. Amma hadisi na farko, wato hadisin Balarabin ƙauye, hadisin Balarabin ƙauye, wannan hadisi ne wanda yake mai rauni, bai inganta ba. Dukkanin malamai magabata babu wanda ya inganta wannan hadisin sai mutane guda biyu. Duk da wanda ya karanta Bulugul Maram zai ga Ibnu Hajar ya kawo ƙarshen shi, da ya kawo wannan hadisin sai kawo cewa Ibnu Khuzaima da Ibnu Hibban su inganta shi. To amma wannan magana tashi kuskure ne. Ibnu Khuzaima da Ibnu Hibban ba su inganta wannan hadisin ba, ba su inganta shi ba. Wannan magana kuskure ne. Akwai dai wasu malaman da suka inganta shi ba waɗannan ba, amma magana mahi kyau, yawan malaman hadisi su Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Abu Dawud da Nasa'i, Ibn Majah, duk suna kan wannan hadisin hadisi ne mai rauni, hadisi ne wanda bai inganta ba. Na farko shi kan shi wato ruwaya ta Simak bin Harb daga Ikrima tana da matsala, mutsariba ce. Bayan haka kuma shi kan shi Ikrima ɗin mutum ne wanda yake da rauni, wanda yake da matsala, wanda alhamdulillahi akwai rubutun da ne, akwai littafi da na rubuta game da wannan matsalar, wanda na samu Fathul Mannan fi ru'yati shahr Ramadan, wanda littafin yana nan a ajiye, an yi mai kwafi guda, wanda a samu a buga littafin dai ya zama aiki, sakamakon ana ƙauye kuma babu hali. Duk da wannan shine wajen littafi na uku waɗanda alhamdulillah na rubuta su, to amma kuma har yanzu ba a samu an buga ko ɗaya ba. Ba wai babu waɗanda za su iya bugawa ba, ban dai ma kowa magana ba cikin waɗanda na san in na musu magana za a iya zuwa buga littafin. To amma kuma ina son ya zamanto ni ne zan fara yin abin da kaina.
Insha Allah kuma ba da daɗewa ba, in bai hito ba bana, za baɗi insha Allah za a samu damar da za a buga shi. To a ciki na yi magana cikakkiya game da shi wannan hadisi ɗin, cewa hadisi ne mai rauni. Wannan ita ce magana mahi kyau, hadisin bai inganta ba. Sai hadisi na biyu shine hadisin Abdullahi dan Umar, wanda shi ko wannan hadisin ingantacce ne, da yake cewa mutane sun dibi wata ba su gani ba, ni kuma ni ba manzo Allah labarin cewa na gani, sai azumi. Kun ga wannan shi ingantacce ne. To amma kuma abin da ya kamata mu sani, tabbas maganar shaidu guda biyu ita ce ingantacciyar magana, kuma ita ce magana rajiha, kuma ita ce wadda ya kamata mu tahi a kanta. Akwai dalilai kamar haka. Dalili na farko, wannan hadisin dai Abdullahi dan Umar shine wanda ya rawaice shi. Shi ya ce wato ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wata, sannan manzo Allah ya yi azumi da gani ne. To amma abin da ya kamata mu sani, shi wannan bawan Allah wanda ya huɗuba a garin Makka, wanda yake amiru Makka, shine Haris bin al-Hatib, Haris bin Hatib. Lokacin da ya wannan huɗuba cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi alkawali da mu cewa in muka gani mu yi azumi, in muka gani mu ajiye azumi, in ba mu gani ba aka samu shaidu na adilai guda biyu suka gani, to mu yi azumi da shaidunsu, kuma mu aje azumi da shaidunsu. Da ya faɗi wannan magana a cikin ruwaya ta Abu Dawud a lamba hadisi na 2238, ko kuma a lamba hadisi na 2338, afu, a lamba hadisi na 2338, da ya faɗi wannan magana sai ce: "Inna fikum man huwa a'lamu billahi wa rasulihi minni." Daga cikin ku akwai wanda ya hini sanin Allah kuma ya hini sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa shahida hadha min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuma gaba gare shi manzo Allah ya faɗi wannan magana. Wa awma abiyadihi ila rajulin, sai ya nuna wani mutum ya ce gashi nan. Qala al-Husayn, Husayn marwayacin hadisin ya ce: fa qultu li shaykhin ila jambi, sai ni tambaye wani dattijo da kusa gare ni, man haza, sai ni ce mai wane ne wannan da yake cewa ya hishi sanin Allah, ya hishi sanin manzo Allah, kuma gaba gare shi akai wannan abun? Wa awma ilayhi al-amir, qala: hadha Abdullahi Ibn Umar, sai ce wannan shine Abdullahi dan Umar. Wa saddaqa, wa sadaqa, haqiqa kuma yayi gaskiya, kana a'lamu billahi minhu, ya lalle ne ya hishi sanin Allah, ya hishi sanin manzo Allah. Fa qala, sai ya ce: bizalika amarna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai Abdullahi dan Umar ya ce lalle manzo Allah ya umarce mu da cewa in muka gani mu yi azumi, in muka gani mu ajiye, in aka samu shaidu biyu adilai suka gani mu yi amfani da shaidunsu. To abin da zai baka mamaki shine ci Abdullahi dan Umar shine yake cewa ya ce manzo Allah ya ga wata, kuma manzo Allah ya yi aiki da gani ne. Sannan nan gashi shi ya ce ya yi shaidu wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kan cewa in aka samu shaidu biyu adilai. To kun ga kenan wannan yake nuna mana cewa Abdullahi dan Umar shi da kanshi da ya rawaici wannan ruwaya yana da fahimtar cewa shaidu biyu aka aiki da su, kuma wannan ita ce magana ingantacciya. Wancan abun Abdullahi dan Umar bai bayyana mana cewa shi kaɗai ya gani ba, cewa dai yayi ya gani, ya ce mutane sun diba, sai ce manzo Allah ya gani. Babu dalili cewa shi kaɗai ya gani, babu dalili. Sannan abu na biyu, gashi shi da kanshi ya bayyana cewa ya yi shaidu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ayi aiki da shaidun mutum biyu ba shaidun mutum guda ba. Sallam. Da haka abin da ya kamata mu fahimta, duk lokacin da aikin annabi da maganar shi suka saba ma juna, to za a yi amfani da aikin shi, za a yi amfani da maganar shi ba aikin shi ba. Annabi ya ce ku yi kaza, sai aka ga yayi sabanin wannan abun, to mu wanda ya ce mu yi shine dole mu ɗauka mu yi, saboda shi ba san me yasa yayi wancan ba, kila khususiyya ce, kila wata lalura ta sa yayi. Dan haka manzo Allah can aiki aka ce mai ya gani yayi amfani da wannan, nan kuma umarni yayi muna. Dan haka umarni shine dole mu ɗauka, shine abin da yake kanmu. Dan haka shaidu na mutum biyu aka amfani da su, kamar yadda Malikiya suka ce, da Imamul Auza'i da Imamu Sauri da wato Imamu Shafi'i da sauran malamai. Wannan ita ce magana mai inganci. Duk da Ibnu Hajar ya ce wai magana, Allah ya mai Ibnu Hajar rahama, ya ce magana shaidun mutum biyu ita ce ta inganci. A hakikanin gaskiya wannan kuskure ne. Kun ga dai wannan mutumin Makka ya yi huɗuba cikin jama'a gaba ga kowa, akwai sauran sahabbai, ya kwaɗi har aka samu sahabi wanda shi ya yi shaidun cewa gaba gare shi manzo Allah ya faɗi haka. Sannan bayan wannan Umar ɗan Khattab shi ya rubuta wa mutane, yana aika musu kan cewa a yi amfani da shaidun mutum biyu. Wanda yake son wannan ruwaya tana nan a cikin Daraqutni da sauran littafai. Umar ɗan Khattab, kamar yadda Shaqiq yake cewa littafin Umar ya isko muna bi Khanqan.
Umar ya ce muna watanni wani ya yi wani girma, don haka in aka samu shaidu mutum biyu suka gani, mu yi amfani da shaidunsu. Kun ga Umar ya rubuta yana aikawa a zamanin shi, yana tura mutane, amma ba a samu wani ya hito ya ce a'a ba. Da haka sahabbai sun yarda da cewa shaidu, wannan shine abin da ya shahara lokacin sahabbai da lokacin tabi'ai, duka suna amfani da shaidun mutum biyu ne. Baka ma samu wani ingantaccen hadisi wanda yake magana game da shaidun mutum guda, sai maganar nan ta Abdullahi dan Umar. Kuma Abdullahi dan Umar da kanshi ya hito ya bayyana cewa manzo Allah ya alƙawari da su kan shaidun mutum biyu, ba shaidun mutum guda ba. Don haka yan uwa, nan shine inda zamu dakata a yau. Yau muna 29 a lissahi ingantacce, muna 29. Don haka mu yi to mu yi ƙoƙari mu binciki wata. Aisha, Allah ya da ita, tace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana tahaffazu min Sha'ban ma la tahaffazu li ghairihi li yusuma li ru'yati hilal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma abin da ya kama da haka, manzo Allah ya kasance yana kiyaye kirgon Sha'ban ɗaya bayan ɗaya, yana kiyaye kirgon Sha'ban ba dan komi ba saboda yayi azumi da dalilin ganin watan Ramadana gani ingantacce. Da haka mu sani fardul kifaya ne, fardul kifaya, wasu na iya ɗauke mu wasu, amma in ba a samu kowa ya hito ya dibi wata ba, duka mu haɗu cikin kuskure. Da haka mu hito yau mu yi ƙoƙarin dibin wata, Allah ya sa a gane shi saboda mu samu haɗin kai, saboda ko da an gane yau ko ba a gane ba, sai sun ce sun ganai. Amma abin da zai baka mamaki, abin da kalanda take nuna yau 30 ne, jiya 29, amma baka ji ana kuwar da aka saba yi ba, saboda su kansu sun san cewa a cikin wannan kalandare din babu gaskiya. Don haka insha Allah a darasi na yamma za mu yi magana game da waɗannan hanyoyin da aka shigo da su ɓatacci, waɗanda ake amfani da su wajen ganin watan Ramadana, waɗanda suka kawo rabuwan kai tsakanin musulmi. Amma lalle yau mu yi ƙoƙari mu hito mu binciki watan mu. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu gane shi, kuma ya ba mu lahiya da ikhlasi da za mu yi azumi, kuma Allah ya karɓa mana, ya sa muna daga cikin waɗanda za a gafarta ma zunubansu. Allah ya datar da mu da Lailatul Qadar. Sannan mu sani waɗannan shaidun guda biyu da aka ce dole sai an samu adalai, kamar yadda wannan hadisin ya nuna, shahida adalin, sai an samu shahidai mutanen kirki, wato adalai, wato ana nihin balagaggi masu hankali, wato waɗanda suka bar manya-manyan zunubai kuma suka guje ma wato ƙananan zunubai. Waɗannan su ake neman su shaidu, kuma mutum biyu. Allah ya sa mu dace. Ba wai ka ji labari ba kawai an gani, ba ka san wa aka ce ya gani ba, mutum biyu ne ko mutum guda ko kuma ma ƙarya ne. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.